Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Allah ya tabbata a gare shi, sannan amincinsa. Ya Rasulallah, ka karɓi yabona, wato yabban da nake ma ka karɓe su. Wata qabalu man yahki, sannan duk wani mai kwaikwayo na shi ma ka karɓe shi. A gani ko kaga ko a nan a karanta diwani, in ka ga mutum yana karanta diwani ya ana hayaniya ya bari, bai ma san me shehu ya ce. A shi ne diwanin da abin da ya ce wata qabalu amdahi, ka karɓi yabbaina, wata qabalu man yahki, wanda ya ɗauko yana kwaikwayo na shi ma Allah karɓe shi. To sai kuma wani zai ta surutu kuma ka bari, a ka kara kawai. Ni kullum abin nan ce, in ka ji ana magana akan abin da yake mai mahimmanci, to an ce ka yi kaɗan ne, ka ƙara. Idan kana karanta diwani sai ka ga ana ma faɗa, to harafi ɗaya kake karanta, ka dinga yin 10 kenan. Ƙwarai kuwa, idan ka ga ka riƙe carbi, ka ji wani ya zo wani zai ce wannan riƙe carbin nan da'awa ne kaza, to salati 1000 kake wa annabi, ka dinga yin 100,000. Salatin Allah ya tabbata a gare shi, sannan amincinsa, yabona ya riƙa haska ɓangarorin ƙasashen duniya. Wannan diwanin ya dinga haska ƙasashen duniya. Ka ji ko? To sai a ta karanta. Na ga muku ku bar jayayya. Duk da kuka ji an yi maganan cewa ko an yi faɗa akan kuna karanta diwani, to ba hayaniya, sai a shirya diwanin kwana rana a anguwa. Wallahi malam, maza ba ta kenan, ba hayaniya, ba matsala. Duk malamin da ya wa'azi ga ya yi soki diwani, to kada ce komai. In aka ji wani zai zage shi, a kwaɓe shi, ce tuna mana yi wai mahaukaci na aka ta ce da kaga baya duka, ce ka tuna mu. Saboda haka shine kawai, duk inda kuka ji an zagi diwani, a shirya diwanin kwana ranar a wurin.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata a gare shi, sannan amincinsa da iyalan gidansa da kuma sahabbansa da waɗanda suka zo bayan waɗancan minat tabi'ina wa tabi'ina ke haka kadri.